Ka san meye fitina, ka san meye yaƙi. Lallai ya kamata shuwagabanni su ɗau mataki tsakanin shuwagabannin Nijar da na Najeriya, su ɗau mataki kan harkar social media. In ba haka ba, suna ganin abin kamar ba komai ba. Wallahi za su abin zai zama cewa ya zama bai da control. Ina kira ga al'ummar, wato shuwagabannin ECOWAS, su yi wa Allah, su yi wa Annabi, su cire wannan takunkumi. To jama'a, assalamu alaikum. Kamar yadda aka sani, sunana Abubakar Sani ɗan Hausa. An san ni a fannin waƙa, ƙwarai ne, haka ne, waƙa kuma ba inda ba za ta kai ni ba. Ni ambassador ne na human rights da kuma peace, wato kare haƙƙin ɗan adam da zaman lafiya. Na.
To, an gano hotunan ku a ƙasar Nijar.
Na.
Me ya kai ku wannan tsallake?
To, babban abin da ya kai mu wannan ƙasa, mun je ne domin kyautata alaƙa da sadar da zumunci da zaman lafiya. Duba ga halin da ake ciki na batun takunkumi da aka sa wa ƙasar Nijar, wanda ECOWAS suka sa wa wato ƙasar Nijar. Mun je Nijar domin mu yi awareness a kan batun zaman lafiya. Tabbas a lokacin da muka shiga ƙasar Nijar, mun je mun tarar da wani abu wanda mai suna kusan bambara-kwai. Me bambara-kwai kuwa? Mun je mun tarar da ɗan Nijar yana tunanin cewa Najeriya ce ma ta sa mishi takunkumi. Saboda haka a wannan ƙasa da za ka ga motoci suna yawo da tutoci, ko an manna tuta mai wata sticker mai alamar tutar Najeriya da ƙasar Nijar, saboda suna ganin cewa ƙasa ɗaya ne, al'umma ɗaya, kamar yadda muke faɗi, maƙwabta ne, kamar yanda yake ma akwai auratayya tsakaninmu, in banda Turawa sun zo sun raba mu. Amma dalilin wannan takunkumi, tsama ta shiga tsakaninmu da su, har ta kai ga an daina, ɗan Najeriya ma yana ƙoƙarin ɓoye kansa, baya so ya bayyana kansa a matsayin ɗan Najeriya. Saboda haka muka je muka dinga musu bayani, mun yi kamar mun haɗa wasanni, tarurruka a gurare daban-daban, kuma muna yi musu waƙoƙi irin na haɗin kai da nuna cewa ƙasa ɗaya ce, al'umma ɗaya ce, ko kuma ƙasa biyu ce, al'umma ɗaya ce haka.
Wane hanyoyi kuka bi don ganin kun fahimtar da su wannan ƙudurin naku?
Eh, akwai hanyoyi na bayanai da baki, akwai mun bi gidajen rediyo da hira a gidan TV da kuma haɗa tarurruka da yin waƙe-waƙe da yi musu bayanai akan cewa, don su sun zaci ma Najeriya ce ta sa musu takunkumi. Sai da muka dinga gaya musu, a'a, ba Najeriya ba ce, ECOWAS ce. Ita kuma ECOWAS ɗin nan haɗaka ce ta ƙasashen Afirka ta Yamma. Saboda haka shi ma mai girma President Tinubu tsini ya taka. Don na tabbata da ya san haka zai faru, cewa za a iya juyin mulki yana wannan shugabancin, ba lallai ya karɓi shugabancin ECOWAS ba gaskiya. Saboda haka duk wanda yake kan shugaba a wannan ƙungiya, al'ummar Nijar za su dinga ganin kamar shi ne ya ɗauki alhakin sa musu takunkumi, musamman a ce yana da boda tsakaninsu. Domin misali yanzu kana ganin da idan wato idan mu'amala tana tafiya gaba ɗaya, to da idan abin ya tafi a haka, ƙarshe za a fara kai hari ga al'ummar Najeriya da ke Nijar. Idan 'yan Nijar suka ga 'yan Najeriya suka ga haka, su ma za su iya fa ɗaukar matakin kai irin wannan harin. Domin a irin tarurrukan da muke yi kuma, fahimta da suka yi mana har ta kai ga kafin mu tashi, in za a buɗe taro, za a yi taken Nijar, a yi taken Najeriya, a ɗaga tutar Nijar, a ɗaga tutar Najeriya. Kaga kuma ashe lallai cewa suna fahimta, suna ganewa abin da muke
Kenan a iya cewa kwalliya ta biya kuɗin sabulu wajen abin da kuka je.
Gaskiya Kwalliya ta biya kuɗin sabulu, gaskiya kwalliya ta biya kuɗin sabulu akan wannan ziyara da muka kai.
To, wane kira kuke da shi da ita ƙungiyar ECOWAS akan takunkumin da ta sa musu?
To, mu kira ga muke ga ƙungiyar ECOWAS, a tare dai muka gansu, shuwagabanni ne dukansu. Shi wancan an yi juyin mulki ya riga ya tafi, shi wannan soja ne yana kai, kuma ga dukkanin alamu al'ummar ƙasar nan suna jin daɗinsa, abin da idonmu ya gane mana, suna jin daɗinsa sosai yanda ya kamata. Saboda haka ya kamata a tsaya a sulhunta, a bi abin ta tsarin diflomasiyya, a ga an daidaita, an cire musu wannan takunkumin da aka zuba musu, a bi ƙa'idoji don a ga cewa an zauna lafiya tsakanin al'ummomin, musamman al'ummomin ƙasar Nijar da Najeriya.
Me kuke ganin yana taka rawa wajen ƙara assasa rashin jituwa tsakaninmu da su, tsakanin nan da su?
Abubuwan da muke ganin gaskiya suna taka rawa wajen ƙara assasa wannan wuta, social media. Social media wato ana kiranta hanyar sada zumunta ko? To tana nema ta koma Kafar sada zumunta, to tana nema ta koma kafar watsa zumunta.
Kafafen sada zumunta.
Gaskiyar Allah. Haka kawai mutum sai ya ci ya ƙoshi ko kuma tashi rigimar ta ciyo shi, bai yi research, bai yi bincike ya gano gaskiyar ya al'amari yake ba, bai yi komai ba, kawai mutum ya shiga ɗaki ya kafa wa kansa kamara, ya zagi na zaga, ya faɗi abin da ya ga dama. Kuma abin da zai baka mamaki, ba ga malami ba, ba ga ɗan siyasa ba, ba ga shugaba ba, ba kowa abin da ya ga dama yake aikatawa. Dan yanzu na ga tsaman ma har ta kai ɗan Nijar zai ɗauko tutar me ya sunan waccan ƙasar ta 'yan tawaye da suke ƙoƙarin cewa su kafa ta Biafra. Ka ga ɗan Nijar wai ya kafa tutar Biafra. Haba ɗan uwa. Yanzu idan misali fitina ta haɗu, iya mutanen Kano kawai idan za su yi gudun hijira su shiga Nijar, a yini ɗaya ba za su cinye abincin Nijar ba gaba ɗayansa. Ya za ka yi? Ka san me fitina, ka san me yaƙi. Lallai ya kamata shugabanni su ɗau mataki tsakanin shugabannin Nijar da na Najeriya, su ɗau mataki kan harkar social media. In ba haka ba, suna ganin abin kamar ba komai ba. Wallahi za su abin zai zama cewa ya zama bai da control. Idan fitina ta tashi sai an rasa yadda za a yi a gyara ta. Ina so na yi amfani da wannan dama. Akwai wani dattijo suna yawan mana maganarsa, wato Ɗan Bilki Kwamanda. Lallai ya kamata a matsayinsa na dattijo lallai ya tsaya ya abin da ya dace. Maganganun da yake faɗi ba daidai ba ne ba. In wasu 'yan siyasa ne suke biyan sa ya zo ya wannan abin, lallai ya ja mutuncinsa ya daina wannan harka. Idan kuma shi yake sa kansa, to ya sani fa fitina a kwance take, kuma Allah ya la'anci mai tashin wannan fitina. Don haka i daure i daina, in kuma ya dage sai ya yi, to ya yi bincike, ya je ya research sosai, ya je Nijar i gano me yake faruwa, i binciko, sai ya zo ya faɗi magana yanda take. Ita ma kuma in ya san za ta tada tarnaƙi, ya janye ta ya bari. Amma duk maganar da ba ta maslaha ba ce ba, bai kamata a dinga fitowa ana hawa social media kowa yana faɗin abin da ya ga dama randomly ba, bai kamata ba ina ganin.
A ƙarshe da me za ka ƙarƙare?
A ƙarshe abin da zan ƙarƙare dai zan jaddada, ina kira ga al'ummar, wato shugabannin ECOWAS, su yi wa Allah, su yi wa Annabi, su cire wannan takunkumi. A dawo wato a samu maslaha, a daidaita, a gina tsarin tafiyar mulki yanda ya kamata. Ina ganin aka yi wannan shine maslaha, shine abin da ya dace.